Wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya azurta mu da samun halartar wannan masallaci mai albarka, wannan ƙofar gida mai albarka, don fatan alkhairi da kuma addu'a ta musamman ga wannan aure da aka yi ta wato na diyar malaminmu kuma ɗan uwanmu Dr. Abdallah Yankaba da aka fi saninsa limamin gwagwarmaya kenan. Muna addu'a, muna fatan alkhairi. Ina aran bakin yan uwana da Allah madaukin sarki ya sa muka halarci wannan wuri, da wanda suka zo ɗaurin aure da suka zo lakca. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure na wannan ainihin wato ya tamu, kuma ya ba su zaman lafiya da mai gidanta. Allah ya ba da 'ya'ya na sunna da za su yi wa addinin Allah aiki. Na san an yi wa'azi ƙwarai da gaske, kamar yadda na gaya malam cewa daman ni dai zan zo ne na kawo ziyara ta musamman da kuma fatan alkhairi ga wannan aure. To amma umarni ne shehi ya bani, na kuma amsa wannan umarni. Za mu tattauna ne da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala akan matsalar da shafi martaba da matsayin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma alaƙar su da iyalan gidan Annabi ɗin. Wani zai iya tambaya ce, me hikimar da ta sa aka ce ai wannan maganar? Lallai a yanzu al'ummar musulmi suna cikin wani irin yanayin da suna da tsananin buƙatar a faɗakar da su su san ma su waye sahabban. Ba wai don ba a san su ba, amma kullum idan aka tunatar da kai wani abu yakan daɗa da suwa ya kuma kafu a cikin zuciyarka sama da yadda ka san shi. Na biyu, al'umma tana da buƙata a yaye mata kuma a fitar mata da shi fili dalla-dalla dangane da gurɓatacciyar aƙidar da ake cusa wa mutane cewa akwai ƙiyayya da gaba da rashin jituwa da rashin zaman lafiya tsakanin sahabban Annabi da kuma iyalan gidan Annabi. Haka wasu marasa tsoron Allah suke faɗa, haka suke yada wa jahilai. Wannan ta sa wanda bai yi karatu ba, bai sani ba, sai ya ce in dai sahabban nan suna faɗa da iyalan gidan Annabi kuma ba sa zaman lafiya da iyalan Annabi, to ni ba ruwana da su. Kaga mutumin ƙauye jahili fituk ko kuma na birnin, amma an jefa kansa cikin tukunya an rufe kirif, yana buɗe bakinsa yana la'antar sahabban Annabi saboda wata mummunar magana da aka gaya masa a kansu. To kaga wannan wajibi ne ga malamai na sunna da suka san gaskiya su zaƙulo falala da darajar waɗannan sahabbai na Annabi da alaƙarsu da Annabi ɗin, kuma su yi bayanin shin su waye iyalan gidan Annabin, sannan kuma a fito da maganganun iyalan gidan annabin da suka ƙaryata wannan magana da ake faɗa cewa ba sa shiri da su da sahabban, tunda dukansu akwai su a cikin littattafai a rubuce. A dunkule, a takaicen takaicewa, wannan zama abin da za mu tattauna a kai kenan da yardar Ubangiji, sai dai kuma ɗan abubuwan da za mu iya samu mu tsinta a hanya, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai maganganu masu yawa, na san lokaci bai zai bar mu ba, amma daidai dai gwargwado, fatan mu Allah ya sa mana albarka a cikin ɗan abin da wato za mu faɗa, kuma ya sa kwakwalenmu su fahimci me ya kamata mu fahimta din. Na farko dai, waye ne sahabi? Zan bi magana ta daki daki, dalla dalla. Waye sahabi? Malaman luga da malaman shari'a duk sun yi bayani akan ma'anar kalmar as-sahibu. Fairuz Abadi, kamar yadda ya zo a cikin Alƙamusul Muhit nashi, ana cewa Fairuz Abadi shine daidai din, amma da Hausa muna cewa Fairuz Abadi. Ya ce a Larabawa sukan ce istashaba fulan ko istashabahu.
Daga kalmar sahibu ne, kaman idza da'autahu ila suhbati wa lazamtahu. Duk wanda ka kira shi kace zo mu yi abokantaka ko kuma zo mu zauna wuri guda, ka lazimce shi, shine ake ce da shi sahibu. Imamul Jauhari shi ma ya faɗa, ya ce as-suhbatu ko as-sahabatu bil fathi, ana cewa jam'insa al-ashabu, asali masdari ne. Sukan ce a Larabci washabtuhu ko washabtuhu shay'a, abinda ake nufi ja'altuhu lahu sahiban, na sanya masa wannan abun ya zamanto abokinsa, suna tarayya. Kaman so nake na ce da ku cikin maganganun malaman nan na lugha, kalmar sahibi tana nufin wanda yake tare da kai, wanda ilazimce ka, kuke zaune wuri guda da shi, ya amintu da kai, ya yadda da kai. A wajen malaman shari'a akwai ta'arifi mai kyau cikin ta'arifan manya-manyan malamai. Sa'id ibn al-Musayyabi tabi'i ne cikin manya-manyan tabi'ai a cikin wato malaman musulunci na duniya, yana cikin waɗanda suka ba da gudunmawa matuƙa ƙwarai da gaske, kuma almajirin sahabban ne. Wasu ma suna cewa ya yi karatu a wajen sahabbai da yawa cikin al'asharatul mubashiri na biljanna ɗin nan, almajirinsu ne, kuma shugaba ne a cikin tabi'ai. Sayyidun ne fil ilmi wal ma'arifati wal fiqhi wa fahmi dini, shugaba ne a ilimi. Sa'id bin al-Musayyabi ya san fiqh, ya san shari'a. Yace as-sahabatu, ni dai a wajena in an ce sahabi, la na'udduhum illa man aqama ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama sanatan aw sanataini wa ghaza ma'ahu ghazwatan aw ghazwataini. Yace ni dai a wajena in an ce mutum sahabi ne, to ana nufin wanda ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ɗaya ko shekara biyu, ko ya yaƙi da shi ƙwaya ɗaya ko biyu. Malamai suka bi shi kansa ta'arifin nasa duk da matsayinsa na ilimi, suka ce ta'arifin Sa'id ibn al-Musayyab ɗin nan na sahabi akwai ta cewa akai. Hafiz Ibn Hajar yana daga cikin wanda suka ci gyaran ta'arifin, yace wal amalu ala khilafi hadha al, aiki ya gudana a bisa sabanin wannan ta'arifi na Sa'id ibn al-Musayyabi. Yace malamai sun yi ittifaki cewa shi sahabi an irga dukkan wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada'i kawai, ko da bai taɓa haɗuwa da shi ba sai a hajjin bankwana ya gan shi suka haɗu, sunansa sahabi. Ba za a ce sai ya shekara ba, ko sai ya shekara biyu, ko sai ya je yaƙi ko ɗaya ko biyu ba, haɗuwa kawai. Shi yasa ta'arifin da ya fi kowanne inganci, ta'arifu sahihul mu'tamadu, ingantaccen ta'arifi wanda aka yadda da shi, wanda shine Hafiz Ibn Hajar yake faɗa ko malaman hadisi suka karɓe shi, shine as-sahabiyyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Shikenan, very short and precise, takaitacce. Sahabi kurin duk wanda ya gamu da manzon Allah, ka ji gamuwa, ya gamu da manzon Allah, ya haɗu da manzon Allah, yana mai imani da shi, kuma ya mutu yana kan musulunci. A wata riwayar ta wannan ta'arifin, Hafiz Ibn Hajar ya ce, kamar yadda ya kawo cikin Annukat na Ibn Salah, yake cewa walau takhallalat riddatun alal asahi, ko da kuwa an samu ridda, sahabin nan bayan Annabi sai ya ridda ya kuma sake dawowa musulunci, to har yanzu sunansa sahabi, in ji Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Kenan a taƙaice, wai waye sahabi? Duk mutumin da yake ya gamu da manzon Allah, sun haɗu da Annabi. In na ce haɗuwa, to ko da irin zaman nan yanzu da muka yi da ku, ai kaga mun haɗu, mun gaisa, ko ba ka ba ne ba? To duk wanda ya haɗu da Annabi ya gan shi, shi ma suka ga juna, ko kuma shi ɗin ya ga Annabi ɗin, ba sai ya yi riwaya a wajensa ba.
Martaba da matsayin annabi ta kai wanda ya gamu da shi kawai sunansa sahabi. Duk ayoyin da ake jawowa na Alkur'ani akan falalar sahabbai ya shiga ciki. Na ce gamuwa, ban ce muku wanda ya gan shi ba, don kar a ce banda makaho, saboda akwai sahabbai makafi. Abdullahi bin Ummu Maktum makafo ne, kafif. Shi ai kaga bai ga annabi ba tunda makaho ne. Akwai daidaikun sahabbai makafi, su ba sahabbai ba ne? Sahabbai ne. Shi yasa wanda ya maka ta'arifin sahabi ya ce wanda ya ga annabi, ya yi imani da annabi, kuma ya mutu akan musulunci, wannan ta'arifin akwai kuskure, saboda akwai ai sahabban da ba su ga annabin ba. Ban sani ko kun fahimce ni? Ashe sahabbai manyan mutane ne, kuma wannan ya nuna ashe suna da yawa. Wannan hajjatul wada'in da ake faɗa, hajjin ban kwanan na akar makalla, a lissafi da aka yi malamai suna cewa sama da mutum 100,000 wanda suka gana da annabi, mutum 100,000. Ina so ku riƙe mun wannan lafazin da kuma bayanin da zan zo na yi nan gaba. To kenan yanzu mun fahimci waye sahabi ko? Kuma dole ya mutu yana musulunci. To a nan gurin ya ku yan uwana, akwai waɗanda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, laqun nabiyya, sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba su yi imani da shi imanin gaskiya ba, imanin baka ne. Munafukai kenan. Su Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, tarayya sun yi tarayya da annabi, tare shi ma suke sallah, amma sun yi ne na baka ba na zuciya ba. Allah ya karyata imanin su. Su ne suka yi ta yi wa musulunci zagon ƙasa, su ne suka yi ta ƙoƙarin karya annabi. Lokacin da aka zo za a je yaƙin Uhudu, aka ɗebi musulmi aka tafi, Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya bi mutane yana cewa yanzu za ku biye wannan mutumin ya zo ya ja ku ya kai ku a je a kashe ku a banza, ku zo ku bar garin ku bi ta wani daji wani wuri Uhud ku je a kashe ku, me yasa ba za ku zauna a Madina ba idan har da gaske suke mayaƙan su zo su same mu a gidajenmu? Malam haka ya ta ɗiban mutane, yana jan mutane, yana jan mutane, sai da ya kwashi mutum 300 da wani abu. Aka ce wa manzon Allah ga wani can yana maka barna, waye? Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Annabi ya ce ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Akwai irinsa da shi da almajiransa suna nan da yawa, waɗanda suka yi ta yaɗa ƙarya a lokacin annabi cewa Nana Aisha ta yi zina. Lokacin da aka je aka ainihin wato aka tafi a wannan hadisul ifki kenan. Malam garin Madina ta ɗauka, aka toya, aka toya, aka kwashe, ana ta ajiyewa cewa Nana Aisha mata annabi ta yi zina. Har annabi ya ƙaurace mata, ya daina zuwa gidanta. Annabi ya hau kan mumbari ya ce ya jama'a, wane ne zai mun uzuri da hanzari akan waɗanda labari ya zo mun suna cutar da ni akan iyalina? Ya ce sun faɗi sunan wani mutum wanda na san shi yana shiga gidana, mutumin kirki ne, sun ɓata sunansa, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Malam suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Waɗannan munafukai ne, waɗannan ba sahabbai ba ne, su ne munafukai. Duk ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani akan munafukai akan su take. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Duka ayoyin nan da suke magana akan munafukai akan su ne. Amma ina so ku gane cewa suna fa tare da annabi a gari guda, unguwa guda. Kenan akwai mutanen da sun nuna sun yi imani a baka, amma gaskiya ba muminan ƙwarai ba ne. To waɗannan mutanen irinsu ne 'yan shi'a suke samun jahilai sai su tara su su ce to irin sahabban da ake gaya muku kenan fa su ɗan Salulu. Sai su kawo wata ɓarna da munafiki ya yi wa annabi, sai su ce shi ma sahabi ne. Sai mutane su yi ta tsinewa waɗannan ababin, suna tsinewa sahabbai. Sai a ce ashe sahabban ma sun yaudari annabi, ashe sahabban ma sun ha'inci annabi. To ina so ku gane cewa da aka ce mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, to an fidda munafiki. Wanda ya gamu da annabi ya yi imani da annabi, munafiki ba ciki dan bai imani da annabi ba. Ban sani ko kun fahimce ni.
To wannan gaba za ta taimaka mun ƙwarai da gaske a gane ta. Gaba ɗaya kenan. Abu na biyu, ta yaya ake gane sahabi? Gaskiya da ba dan ana wahal da mu ba, ana cutar da sahabban nan ba, babu buƙata a tsawaita bayani akan waɗannan abubuwan, saboda ya kamata a ce musulmi ya sallama, ya miƙa wuya, ya amintu sahabin annabi, ba sai ya ɓata lokaci a kansa ba, sai dai ya ce radiyallahu anhu. Amma lokaci ya yi, dole ne mu yi bayanin su waye sahabban. Ya ake gane sahabi? Malamai sun ajiye ka'idoji masu tarin yawa da dokoki da suka shimfiɗa don kada a samu 'yan bogi su shiga su yi shigar bultu, kar ma wani ya ce shi sahabin ne, ko kuma a shigar da wanda ba sahabi ba ne, watakila sharaɗin kasancewansa sahabi bai kai ba a ce shi ma sahabi ne, don a ɓata sahabban. Sai suka ce mutum baya zamantowa sahabi sai ya tabbata bi turuqin mutawatira, hanya zance ya zo mutawatirin zance, likasrati naqilihi, cewa wane cikin sahabbai ne. Me ake nufi da mutawatiri? Me ake nufi da mutawatiri? Abinda ake nufi da mutawatiri shine, abinda ake nufi da mutawatiri shine labarin da idan an faɗe shi ba wanda zai ƙaryata, ba wanda zai me zai ƙaryata. A ɓare wannan abu, ɓare takardar. Labarin da idan an faɗe shi ba wanda zai ƙaryata. Kamar ya yanzu kam ina ce dare ne ko bayan isha'i ne ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Yanzu dan Allah akwai wani mutumin da yau a Kano in muka ce yanzu da daddare ne zai ce a'a ƙarya ne, yanzu safiya ce? Ha? Kaga wannan magana duk wanda ya faɗa an san gaskiya ne ko? Ko ba ka ba ne ba? Mumtaz. To sahabbai fa ba a ce da mutum sahabi ne sai in ya zo ta hanyar da ba yanda za a ƙare ta. Kamar yanzu misalin Abubakar, akwai wanda dan Allah a duniya an gaya mana zai ce kai ni ban san wani Abubakar ba, gaskiya ba sahabi ba ne. Akwai wanda zai faɗa? Kamar misali Umar, kamar misalin Usman, kamar misalin Aliyu. Ko masu zagin sun yadda sahabbai ne. Ban sani ko an fahimce ni. Abin da yasa na ce a bare wannan abun saboda waɗannan mutanen muna musu talla da yawa ba mu sani ba. Ai ƙwarai da gaske. So wannan kaga ɗauka ake ba san iya inda zai je ba. So ka musu talla kyauta, wataƙila wata rana wani kamfani ya wani abu na ba daidai ba, ko ba sa ba da zakka, ko ba sa taimakon musulunci, a ce ai ga su malam wane ma suna shan wannan ruwan, mu ma bari mu sha. Yasa na ce a bare takardar. Yawwa, afuwan akram kala, ban sani ba ko kana da hannun jari a ciki, ai mun afuwa. To wannan shine, kun fahimce ni? Kenan dole ne sahabi ya zama an ya tabbata cewa ta hanya mutawatira. Na biyu, lallai ya zama ya shahara cewa shi sahabi ne, ya yadu bi shuhurati wal istifadati suke cewa. Muna da misalai amma ba lokaci. Na uku, wani daga cikin sahabbai ya faɗa ya ce wane wane ma ɗan uwana ne, shi ma sahabi ne. Ko kuma ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce eh wane lallai sahabi ne, yana gaba da mu, ya rayu da annabi. Abu na huɗu, shi ɗin sahabin da kansa ya ba da labari cewa shi fa sahabi ne. Kaga aizance ya ƙare tunda ba ma tuhumarsa da ƙarya. Malamai masha Allah cikin ƙoƙarin da suka yi don bayyana suwaye sahabbai, malam har bayani suka yi adadin sahabbai mutum nawa ne. Sun yi ƙoƙari, Allah ya musu rahama. To amma dai babu wani zance kai tsaye ƙwaya ɗaya da zai ce maka ga adadin sahabbai iyakacinsu kenan kadai. Lallai malamai suna ta ƙoƙarin yin bayani dangane da ɗaiɗaikun sahabbai da adadinsu, kowa yana ijtihadinsa, ko a ce wanda suka halarci kaza sun kai mutum kaza, wanda suka ce kaza suka mutu a gari kaza sun kai kaza, wanda annabi ya rayu da su a kaza sun kai kaza.
Amma kai tsaye lamba ƙwaya ɗaya a ce maka sabon annabi sun kai adadi mutum kaza, wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. Ga dalili. An yi tambaya da yawa, an tambayi malamai dangane da wato adadin su sahabbai ɗin. Wani daga cikin magabata aka tambaye shi, yaya sahabban annabi guda nawa ne? Yace tab, wa man yadbatu hadha, waye ya isa ya kiyaye wannan adadi? Yace shahida ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi hajjatil wada'i 40,000. A hajjatul wada'i kadai an yi lissafi sahabbai tsagwaransu da suka je wajen sun kai mutum 40,000. A wata riwayar ma aka ce 100,000, kamar yadda na faɗa ɗazu. Ya ce a yaƙin Tabuka kaɗai sahabban da suka halatta sun kai mutum 70,000. To kaga lambobin suna canjawa kenan. A wata riwayar aka ce annabi ya rasu ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama, da shi da wanda ya gan shi da ya saurari zance ko hadisi daga gare shi, an samu ɗan adam sama da mutum 100,000, namiji da mace, dukkan sa wa kullum qadrawa anhu sama'an aw riwaya. Sama da 100,000 annabi ya tafi ya bari. Wannan ma ɗan takribi ne, ɗan matso da adadin ne. Imamu Ibn Kasir, Allah yi masa rahama, shi ma yayi bayani akan adadin sahabbai. Yace wa amma jumlatu sahaba, amma adadin yawan sahabbai, faqad ikhtalafa an-nasu fi iddatihim. Lallai malamai mutane sun yi saɓani akan adadinsu. Yace an rawaito daga Abi Zur'a, ya ce yablughuna 100,000 wa 20,000. Abu Zur'a Razi shi kadai ya ce kai, sabon annabin nan fa sun kai mutum 120,000. To shi yasa nan gurin ina so dai na gaya muku dai daga mutum 100,000 ne isama, daga mutum 100,000 ne isama. Jama'a yan uwana musulmi, waɗannan sahabbai, gabar magana ta farko a lakcan mu an ce mu yi magana akan falalarsu da matsayinsu. To babbar falalar sahabbai da darajarsu shine Allah da ya halicce mu shi ya fara yabansu. Ka gani an samu yaban Allah ai shikenan, ko ba ka ba ne? In Allah ya yabe ka ko to kana jiran yaban wani? Ahlus sunna wal jama'a a duk duniya babu ƙungiya ta addini da take son sahabbai, take kare sahabbai, take kula da martaban sahabbai, take ba su kariya ta musamman irin Ahlus sunna. Su suka fi kowa ruwaito riwayoyi masu tarin yawa akan falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Qur'ani yayi ta magana, ayoyin da yawa a nan ba zan iya faɗan su ba, amma mahaddata alqur'ani alarammomi sun san su akan falalar waɗannan bayin Allah. Ya yi bayani ya inganta imaninsu, ƙur'ani ya yi bayani ya tabbatar da falalarsu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ta maganganu masu tari yawa akan nuna matsayin waɗannan bayin Allah a keɓance da kuma a dunkule da kuma bayani dalla-dalla. Kamar yadda muka faɗa, akwai inda ƙur'ani ya yi bayanin su a dunkule falalarsu, akwai kuma inda ƙur'ani ya yi bayanin su a rarrabe daban-daban. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, suratul Baqara aya ta 143, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka muka sanya ku ku zamanto al'umma 'yar tsaka-tsaki. Wannan wasatan ɗin yabo ne, medium, ku tsaka, ba wuce gona da iri, ba sakaci, mutanen kirki bayan Allah, don ku zamanto shaidu ne akan mutane ranar tashin alkiyama, ku kuma annabi ya zama shaidu a kanku, wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wannan ayar wa annabi aka saukar, kuma wannan al'ummar da ake magana a kanta a lokacin sahabban annabi ne, su ne suke tare da shi. Allah da kansa ya ce masu umma wasata, kuma Allah ya ce kuma shaida ne akan sauran al'ummomi, dan an karanta musu a cikin Alkur'ani. Musa ya zo ya yi zamaninsa, Haruna ya yi zamaninsa, Sulaimanu ya yi zamaninsa, Dawuda ya yi zamaninsa, Yusufu ya yi zamani da mutanensa, kowa da ga gwagwarmaya, ga su Hudu, ga su wane ne da sauransu. Za su ba da shaida cewa eh, lallai mun samu labari, Qur'ani ya gaya mana annabawan nan sun zo sun shuɗe, sun yi lokaci da mutanensu. Sannan su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida a kansu. Ka iya cewa Annabi alaihi salatu wassalam zai ba da shaida akan al'ummomi da annabawa su ma gabaki ɗaya. Annabi zai ce lallai Allah ya bani labari Annabi Musa ya zamani, Allah ya bani labari Annabi Dawuda ya yi zamani da mutanensa, Allah ya bani labari kaza, tunda duk annabi Allah ya karanta masa gaba ɗaya. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus hum alayka. Wannan yabo ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da ce da su kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. Wannan yabo ne, ya ce ku ɗin nan ku ne mafi alkhairin al'umma. Dan Allah me ake nema sama da wannan? Mafi alheri, haka Allah ya ce musu, alherin al'umman da aka fitar wa mutane. Kuna umarni da kyakkyawa. Waye ya fara wa'azi a duniya in ba sahabbai ba cikin al'umma annabi? Kuna hani akan mummuna. Waye ya fara yin gargaɗi akan kar a aikata mummuna abu in ba sahabban annabi ba? Amma yanzu sakamakon su ya ku al'umma annabi shine ku zo ku la'ance su. Tukuicin da za ku yi musu shine ku zo ku tsine musu albarka. Asuwakin bakin ku shine ku kira Abubakar ku la'ance shi. Ku ta kawo kisoshi na ƙarya, ku zagi matar annabi, ku zagi surukan annabi. Dan bambadanci. Kaga ka shiga hankalinka, ka san me kake yi, kuma ka saurari ilimi. Me Ahalari ya gaya mana, in za ka yi koyi da malamai, ka yi koyi da malamai ahalus sunna almuttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jin a kaso Kurmi akwai Ahalari, a unguwarku akwai Ahalari. In ba haka ba ne gobe aka yi ni kotu. Ahalari ya ce ka bi ahalus sunna, to dan me zaka je ka bi dan bid'a? Me yasa kake faɗa da dan sunna? Kai har yanzu baka waye ba, kuma kai baka san gaskiya ba. To su waye wannan kuntum khairu umma? Yan Badar. Kaji ɗaya. Na biyu riwaya aka ce almuhajiruna, duk sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina su ne yan Badar, ai su ne kuntum khairu umma. Zance na uku aka ce kai duk sahabbai su ne kuntum khairu umma kawai, duk sahabbai kuntum khairu umma ne. Akwai wani ra'ayi na huɗu suka ce ai al'ummar Annabi Muhammadu ma tana da alfarmar da za ta shiga cikin kuntum khairu umma, tunda al'umma annabin ake nufi. Wannan duka maganganun nan guda huɗu ba ni na faɗa ba, Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa. To Allah ya yabe su, me kake nema kuma? Yanzu duk wannan abun wai sai mutane sun buƙaci sai an zo an zauna ai ta jawo aya, ai ta jawo aya, kaza kaza kaza. Tambaya fa ni ɗin aka yi mun tambaya, wata mata take ce wai malam wai me matsalar dan an zagi sahabban? Ana ta damuwa, wai ana ta damuwa ana zagin sahabbai, wai su sahabban an zage su wai meye? Mace aka maka a garin nan mace, saboda an shayar da ita zagin ba wani abu ba ne. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. آية سورة التوبة آية تدري تشب تشب ita kadai ce kuma irinta a cikin Alkur'ani, tajri tahta hal anharu. Duk Qur'ani tajri min tahti hal anharu ne. Amma nan da aka zo bayanin falalar sahabban annabi da aljanna da Allah ya tanada musu, ya ba su ayar ma ta daban, tajri tahta al anhar. Ibn Kasir ya ce Allah yana ba da labari cewa ya yadda da waɗannan sabiqina wanda suka riga mu zuwa, min al muhajirin wal ansari wat tabi'ina lahum bi ihsanin ridahum anhu, ya yadda da su, su ma sun yadda da shi, kuma ya tanada musu jannatin na'imi wan na'imul muqim, da kuma ni'ima tsayayyiya tabbatacciya da wamamiya, inji Imam Ibn Kasir. Aqida Ahlus sunna malam, sahabbai yan aljanna ne. Duk wanda ka je yana sukan sahabbai to dan bid'a ne. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirina suna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub.
Allah ta'ala ya sake faɗa aya ta 6 a cikin Alƙur'ani akan falalar sahabbai: Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne, mubtada da khabar. Walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika masaluhum fit tawrati ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Imam Ibn Kasir ya ce waɗannan sahabbai su ne waɗanda suke khalusat niyyatihim, niyyarsu ta tsarkaka, wa hasunat a'maluhum, ayyukansu sun yi kyau. Yace fa kullu man nazara ilaihim a'jabuhu. Ibn Kasir ya ce duk wanda ya ga sahabbai wallahi sai sun burge shi. Fi samtihim wa hadihim, addininsu da shiriyarsu da nutsuwarsu suna burge mutane. Imamu Maliku ya ce labari ya zo mun nasara idan suka ga sahabbai Allah yadda da su sai su ce kai, sahabban da suka buɗe Sham, sai su ce wallahi la ha'ula'i khairun min alhawariyin fi ma balagana. Akram kallah, ka ji wannan magana. Maliku Imamu Darul Hijra ya ce labari ya zo mun yan Kirista a wancan lokacin in sun ga sahabban Annabi, Kirista fa suna ganin sahabbai sai su ce kai, wallahi waɗannan sun fi almajiran Annabi Isa. Ya ce wasadaqu fi zalika. Imam Malik ya ce gaskiya Kirista sun yi gaskiya a wannan magana, sahabban Annabi lalle sun fi almajiran Annabi Isa. Ya ce fa inna hadhihi al'ummatu, kaga wannan al'ummar ta Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, mu'azzamatun fil kutubil mutaqaddima, a bar girmamawa ce a cikin littattafan da suka gabata. Yace wa a'zamuha, al'ummar da tafi kowace matsayi da girma a cikin sahabban Annabi, wato a cikin al'umma Annabi, ita ce sahabban Annabi sallallahu